شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 5 ga watan shida, 5 ga watan bakwai 2015. Za mu tashi Sura ta 113. Za mu tashi Sura ta 103, Suratul Asri, ayoyinta guda uku. Wannan sura ita ce wadda al'imamu Shafi'i yake cewa, Lau tadabbaran nasu hazihi surata lawasi'atuhum, da mutane za su tsaya su nutsu su fahimci wannan sura da kyau, su kuma gane ma'anarta, su yi la'akari da ita, da ta ishe su. Sannan Malam Ibn Kasir ya yi bayani da za mu ji a cikin wannan sura. Da haka wannan sura kai tsaye tana magana ne akan cewa Allah ya rantse da zamani, dukkan mutum kowane ne yana cikin taɓewa da asara, face wanda ya haɗa abubuwa guda huɗu, biyu ya kammala kansa da su, biyu ya kammala wasu da kansa da su. Shine imani da aiki na ƙwarai, da wasiya da bin gaskiya, da yi ma juna wasiya da haƙuri. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wannan sura ita ce cikon surori guda 15 waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe su kai tsaye da harafin rantsuwa, wato wawul ƙasmi, irin su wasafati saffa, irin su wazariyati, irin su watturi, irin su wannajami, irin su a wal abin nan ko wasama'i zatul buruj, wasama'i wa tariq, washamsi, wal laili, wadduha, wal adiyati, wattini, wal adiyati, wal asri. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya buɗe su da rantsuwa, kuma mun ce Allah ba shi da doka a kansa. Ya yi rantsuwa da abubuwa guda uku a cikin Alƙur'ani. Na farko ya rantse da kansa, na biyu ya rantse da halittunsa, na uku ya rantse da siffofinsa. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sura Allah ya rantse da wani abu wanda ba a rantse da irinsa a baya ba.
Sai dai juzu'insa, kamar su wallaili juzu'i ne na zamani, irin su wannahari juzu'i ne na zamani, irin su wadduha, duk waɗannan juzu'i ne na zamani. To sai Allah a nan ya ce wal asri, Allah ta'ala ya rantse da lokaci ko ya rantse da zamani, ya rantse da lokaci, ya rantse da zamani. Mun ce rantsuwa tana buƙatar rukunai guda huɗu ko biyar. Na farko almuqsimu, wanda zai yi rantsuwar. Na biyu almuqsamu bihi, abin da za a yi rantsuwa da shi. Na uku almuqsamu alaihi, jawabin rantsuwa ɗin kenan. Sannan na huɗu almuqsamu lahu, wanda za a wa rantsuwar. Sannan na biyar adatul qasmi, abin da aka yi amfani da shi wajen rantsuwar, ko wallahi ko tallahi ko billahi. To sai Allah ta'ala ya ce wal asri, Allah ya rantse da zamani. Wasu malaman, Abdullah bin Abbas da Zaid bin Aslam da Malam Farra da Malam Ibn Qutayba, suka ce a nan Allah ya rantse da zamani ne duka, tun daga farkon duniya har ta, saboda abubuwan mamaki da ke faruwa a cikin zamani, abubuwan mamaki da suke faruwa da canje-canje da juye-juye da motsi da kaiwa da dawowa da mutuwa da rasuwa da baƙin ciki da farin ciki da jin daɗi da wahala da yadda rayuwa take ta gudana. To wannan Allah ya rantsuwa ne da dukkan zamani faɗinsa ga baki ɗaya. Wasu malaman suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da lokacin la'asar ne, wato kamar da muke salatu la'asari. To wannan lokacin, saboda sallar la'asar ita ce kamar daga ita sai rana ta faɗi, daga ita sai faɗuwar rana. To zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kama da la'asar, domin mu muke dab da tashin alkiyama, don haka mun yi daidai da wannan. Sannan kuma suka ce Allah ya rantse da wannan lokaci saboda mahimmancinsa, kamar in kaga almuru ya yi, kaga magariba ta garrabo, kaga rana tana karkata za ta faɗi, to nuni ake maka cewa kai ma ka kusa karkata ka faɗi. So da haka ya yi kama da ɗan adam idan ƙarshen rayuwarsa ya zo, kuma ya yi kama da tashin alƙiyama wanda take dab da ƙarewa. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrullahi fala tasta'jiluhu, azifatul azifa. Da aka dab muke da tashin alƙiyama. Sannan wasu suka ce a'a, Allah ya rantse ne da rayuwar manzon Allah, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ranar haihuwarsa zuwa mutuwarsa sallallahu alaihi wasallama, saboda mahimmancin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma amfaninta ga dukkan mutanen duniya da aljanu. Sannan na uku suka ce a'a, Allah ya rantse ne da iya lokacin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi, daga ranar da aka fara masa wahayi a cikin kogon Hira zuwa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa, tsawon shekara 20 ɗin nan da uku. To su ne Allah subhanahu wata'ala ya rantse da su, domin waɗannan shekaru 23 da aka yi ana saukar da Alƙur'ani, a nan ne aka canza duniya baki ɗayanta, aka mayar da mutane suka koma kan musulunci bayan da suna kafirai, suka dawo kan tauhidi bayan da suna shirka, suka dawo kan sunna bayan da suna bid'a, suka dawo kan ilimi bayan da suna jahilci, suka dawo kan adalci bayan da suna zalunci, suka dawo kan gaskiya bayan da suna kan ƙarya, suka dawo kan siratul mustaqim bayan da suna kan wani tafarki da ba wannan ba. Wasu suka ce da wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse. Wasu malaman kuma, kamar malam a Zamakhshari a cikin Kashaf, yake cewa shi a gurinsa wannan rantsuwa Allah ya yi ta ne da lokacin la'asar. Ya ce a ƙasama bi salatul asari li fadliha, Allah ya rantse ne da sallar la'asar a nan saboda darajarta, bi dalili ƙaulihi ta'ala was salatul wusta, saboda Allah ya ce da sallah mafi daraja ita ce sallar la'asar, wanda ya tabbata a hadisi man fatatul asaru fa ka'annama wutira ahluhu, wanda duk sallar la'asar ta tsere masa bai yi ta a jam'i ba, ko ya bari rana ta faɗi bai yi la'asar ba, to kamar ya yi asarar dukiyarsa ne da iyalansa baki ɗaya, a hadisin Bukhari da Muslim. Kamar wato ka zo gida ne ka tara an yi gobara, Iyalanka duka sun ƙone, dukiyarka duka ta babbake. To shi yasa Allah ya rantse da wannan. Sannan kuma Malam Ibn Kasir ya ce al'asaru az-zamanu allazi yaqa'u fihi harakatu bani Adam, zamanin da motsi da kai komo da zirga-zirga ta ɗan adam take kasancewa, min khairin wa sharrin, na alheri da waninsa. Malik ya rawaito daga Zaid bin Aslam ya ce wa huwa al'ashi, yana nufin yammaci. To wannan shine kenan ɗayan biyu, ko dai ya zama an rantse da zamani gaba ɗaya, ko kuma ya zama an rantse da shashin zamani. Wanda suka ce an rantse da shashin zamani, to sun kawo maganganu da dama. Wani ya ce a rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, wani ya ce a iya shekaru 23 da ana sokan masa da wahayi, wani ya ce a'a, daga aiko shi har zuwa tashin alkiyama, wani ya ce a'a, lokacin daga faduwar rana, daga la'asar zuwa faduwar rana, wani ya ce a'a, ita kanta sallar la'asar din ce Allah subhanahu wataala ya rantse da ita. To za mu iya cewa waɗannan abubuwan duka sun shiga ciki, domin babu cin karo, tunda al'asar ya zo mutlaq, komai zai iya shiga ciki wanda yake na zamanin, na lokacin, na yanayin, na gurin. Innal insana, wannan shine jawabul qasam. Innal insana lafi khusrin, tabbas mutum yana cikin asara. Inna, kun ga Allah ya amfani da inna bayan rantsuwa fa a baya an sa wawul qasami, sannan aka amfani da inna harfu taukidin wa nasabin mushabbahun bil fi'li yansabul isma wa yarfa'ul khabara. Innal insana, al ɗin nan da ke cikin al insan al ce listigiraqil jins. Yadda ake gane ta, in ka cire ta ka sa kullu, sai kaga sun yi daidai. In ka ce inna kulla insanin lafi khusrin, to sai ka ga da al din da kullu din duk ma'anarsu ta zo ɗaya. Wannan ita ce ake kira listigiraqil jins, wato dukkan dangogi da nau'o'i na mutane sun shiga ciki. Sannan ce lafi khusrin, yana ciki, wato ita asara ciki ake shiga saboda mutum ya nitse. Ba ce ala khusrin ba, sai aka ce lafi khusrin, yana cikin taɓewa, yana cikin asara. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al khusranul mubin. Wannan ita ce taɓewa tabbatacciya. Illa, sai Allah ya ce sai dai. To mutum in ba shari'a, in ba addini, to taɓaɓɓe ne a duk inda yake. Kuma da irin wannan taɓewa Allah ya ta siffanta shi a cikin Alƙur'ani. Shi sa muka ce al'insanu bila imanin wa amalin salih. Idan mutum ba imani ba aiki na ƙwarai, to da shi da dabba layinsu ɗaya. In kyau kake takama da shi, ɗawisu, shi ko wanka ma baya yi, baya shafa mai. In ƙaton jiki kake buƙata, ga giwa nan. In ƙarfi ne, ga zaki nan, ga damusa nan. So da haka duk wata siffa da zaka ɗauka a matsayin na naman ka, nama, to a cikin dabbobin akwai wanda yake da ƙarfi, yake da nama wanda ya fi ka. Da abin da kawai ka gagara kafi bil imani wat taqwa wal amal salih. Kayi rinjaye ne kai mutum da waɗannan abubuwan guda uku. Da haka wani malami yake cewa al insanu, shi mutum, jasadun wa ruhun wa aqalun, gangar jiki ne da rai da hankali. To sai Allah ta'ala ya gaya mana jasaduhu min al-ardi, giza'uhu min al-ardi, marji'uhu ila al-ardi. Gangar jikinsa daga ƙasa aka ƙera ta, abincin da yake ci daga ƙasa yake fitowa, makomar gangar jikin cikin ƙasa za a mai da ita, sannan daga cikin ƙasa za a fito da ita karo na biyu. Shi kuma rai mansha'uhu minas sama, giza'uhu minas sama, marji'uhu ila sama. Shi kuma rai daga sama aka ƙero shi, sannan an cire shi sama za a yi da shi, sannan kuma in an tashi dawo da shi daga saman nan za a dawo da shi. Sannan abincin da rai yake buƙata na imani da yarda da Allah, to daga sama ake saukawa, shine wahayi. Saboda haka jiya nake gani wai wasu masana harkokin science sun yi bincike sun gano wai za a sake rayuwa bayan an mutu. Na ce tab, sai yanzu al'ana mu ai tuni muka yadda da wannan. Wasu yanzu aka gama bincike cewa an gano wani abu yana tashi daga jikin mutum, kuma da yiwuwan abin zai dawo ya sake shiga jiki a sake tashi. Muka ce to sai yanzu lalle kun makara, ai mu tuni muka gano wannan.
Da haka Allah ta'ala ya siffanta mana al'insan a gurare 14 a cikin Alƙur'ani da siffofi daban-daban waɗanda suke nuna rauninsa. Ya siffanta shi bil da'afi, da rauni, ya siffanta shi bil ajala, da gaggawa ko sauri, ya siffanta shi bil hala, da zari, ya siffanta shi bil ya'as, da fidda tsammani, ya siffanta shi bil bukhli, da rowa, ya siffanta shi bil igtirar, da yaudaruwa, ya siffanta shi bil zulmi, da zalunci, ya siffanta shi bil jahali, da zalunci, ya siffanta shi da wato husuma, ya siffanta shi da aljadalu, jayayya, ya siffanta shi da duguyan, wato wuce gona da iri, ya siffanta shi da kanud, wato mai butulci, ya siffanta shi da kufran, mai yawan kafirci, ya siffanta shi da khusru a wannan gurin. To duk waɗannan abubuwan illal lazina amanu. Duk wata siffa mummuna abin da yake goge ta shine imani wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. Da haka da imani da aiki na ƙwarai ɗan adam yake samun daraja. Wa khuliqal insanu da'ifa wa yad'u al insanu bisharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula innal insana khuliqa halu'a wala in azaqna al insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu innahu la ya'usun kafur wa kana al insanu qatura ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim innal insana lazalumun kaffar وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين وكان الإنسان أكثر شيء جدلا كلا إن الإنسان ليطغى إن الإنسان لربه لكنود إن الإنسان لظلوم كفار إن الإنسان لفي خسر. Sune gurare 14 da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta ɗan adam da wato taɓewa, sai ce illal lazina amanu. Face wanda ya haɗa siffofin nan guda huɗu daga cikin mutane to baya cikin asara. Illal lazina amanu, face sai dai sai kuma allazina amanu, waɗanda suka yi imani. Imani shine babban madara, shine babban aiki na tsira. Wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Wanda duk yayi imani yayi aiki na ƙwarai alhalin yana da imani, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba yayi imani yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihina. Sai wanda ya aiki na ƙwarai to shine ake sa masa ran wannan. To Allah ta'ala, kamar yadda muka faɗa a baya, ya yi ta haɗa imani da aiki na ƙwarai. A cikin Sharhul Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, wanda Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya sharhi, da ya zo maganan imani sai ke cewa imani a tsagoran harshen Larabci mafi yawan mutane suna Faransa shi da ma'anan tasdiq, gasgatawa da yadda da amincewa. Ice to amma akwai ƙari a kai, al'iƙiraru wal i'tirafu shine ƙarin kalmomin da ake akan kalman tasdiqu. In ka ce at-tasdiqu wal iqraru wal i'tirafu, wato sai ba a cewa ka yi imani da abu dan kawai ka gasgata shi kawai. A'a, imani ya haɗa da zuciyarka ta gamsu, sannan bakinka ya faɗa, sannan gabanka sun aikata. To abin da ka yi imani da shi ukun nan yake samun guri. Sai ya samu gurbi a zuciyarka, sai ya samu furtawa da bakinka, sai kuma ka aikata hakan da gabanka. Da haka wannan yayi daidai da aqidar Ahlus sunna wal jama'a cewa al-imanu qawlun bil lisani wa amalun bil arkani wa atiqadun fil jinani yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'siyah. Imani shine abin da ya ɗarsu a zuciyarka ka gamsu daidai ne. Sannan kuma imani shine abin da ka yadda ka faɗa da bakinka da daɗin ranka da amincewarka da yardarka. Sannan shine abin da ka tashi ka aikata shi da gabanka bisa gamsuwa da yarda. Da haka imani sai ya haɗa wannan. Da haka yake cewa ta'arifin imani shine al-iqraru wal i'tirafu al-mustalzimu lil qabuli lil akhbari wal iz'anu lil ahkami. Al qabuli lil akhbar wal iz'anu lil ahkam. Ashe imani abu biyu ne: yadda cewa duk wani labari da Allah ya bayar, sawa'un labarin nan ya shafe shi ko ya shafi halittarsa, Shin labarin nan ya wuce ko ana yi ko zai zo gaba? Ka yadda wannan labarin tun da dai Allah ne ya ba da shi, ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ba da shi, ya inganta a hadisi ya faɗa, to wannan labarin gaskiya ne 100%. Duk wani hukunci da ya tabbata Allah ya yi, ko ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, to wannan hukuncin adalci ne tsabarsa, ka miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Anan aka ce Allah ya kasa mutane uku. Fala wa rabbika la yu'minuna, ba su yi imani ba, ya ce hatta yuhakkimuka. Na farko, a maida manzon Allah mai hukunci. Duk wanda yake bukatan ya san yadda zai bauta wa Allah a cikin aƙidarsa, yadda zai bauta wa Allah a cikin ibadarsa, yadda zai bauta wa Allah a cikin mu'amalarsa, yadda zai bauta wa Allah a cikin mu'amalarsa da halayensa, to ya je wajen manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da haka duk mai buƙatar tsira ya bi manzon Allah. Wa in tu'iuhu tahtadu. Da haka wannan shine wato tasdiqul akhbar da kuma yadda cewa hukuncin Allah adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. As-sidqu fil akhbari wal adalu fil ahkami. Wannan shine wato matakin farko. Illal ladzina amanu. Da haka imani kenan shine yarda da gamsuwa da labaran Allah a matsayin gaskiya da kunce-kuncen Allah a matsayin adalci. Sannan kuma wato imani yana da usul, wato tushe guda shida, yana da kuma rassa guda 70 da ‘yan kai ko 60 da ‘yan kai. Al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Imani da Allah ya tattaro abu huɗu: an tumina bi wujudihi, wa an tumina bi rububiyatihi, wa an tu'mina bi uluhiyatihi, wa an tu'mina bi asma'ihi wa sifatihi. Ka yadda Allah samamme ne, ka yadda Allah shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, shi kadai ya cancanci bauta, shine abin kadaitawa a cikin sunayensa da siffofinsa wanda suka zo a cikin Alkur'ani ko suka tabbata a cikin ingantattun hadisai. Wannan shine imani da Allah. Imani da mala'ikun Allah, mala'iku Allah ne kaɗai ya san yawansu, kuma su halitta ne da aka yi su daga haske, ko ba su taɓa yin saɓo ba. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa da 'yan wuta suka ce wa na ɗau ya maliku li yaqad alaina rabbuka qala innakum makithuna. Ku zaman ku a ciki ba fita, saboda shi aikinsa tsaro, ba shi yake sawa ba, shi tsarewa yake. Mala'ika Jibril mai saukar da wahayi, wal man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi. Saboda haka shi aikinsa ya zo da wahayi. Mala'ika Israfilu ya yi busa, Mika'ilu mai kula da ruwa da iska da sauransu. Akwai Munkar da Nakir masu tambayan kabari, man rabbuka wa man nabika wa ma dinuka, da sauran mala'ikun da Allah ya kama sunansu irin su Maliku mai tsaron wuta da sauransu, da ko mala'ikun da kawai sunansu mala'iku, ba mu san wani suna da suka bambanta da shi ba sai dai mala'iku, irin su malakul mauti. Wasu kan ce Azra'ilu, amma sunansa malakul mauti, haka Qur'ani ya kira shi. Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, wanda aka wakilta ɗauki rayukanku shi da yake zuwa ya ɗauka. Saboda haka mala'ikun Allah ba su da iyaka. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sama tana ruƙuƙi saboda ba inda za ka sa ɗan yatsan kafaci akwai mala'ika a gurin, saboda ta cika maƙil da mala'iku. Akwai wani ɗaki da ake kira Albaitul Ma'mur, kullum mala'ika 70,000 yake shiga ya bauta, in suka fita ba sa dawowa har abada. Gobe ma 70,000, jibi ma 70,000, gata 70,000, har dindindin titir ila ma sha Allah. Daga ina suke, ina suke tafiya? Halittan Allah ne. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Saboda haka halittun Allah ne masu daraja.
Da aka kai imani da samuwarsu, da amanarsu, da gaskiyarsu, da cewa ba mata ba ne, sannan ba sa saɓawa Allah, abin duk da ya sa su suke yi, sannan ba ƙarƙashin kulawa kowa ko tasarrufin kowa suke ba sai Allah subhanahu wataala. Imani da littattafan Allah, ba mu san iyakan littattafan da Allah ya saukar ba, da haka mun yi imani da su a dunkule. Waɗanda kuma aka kama mana sunansu, akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Ƙur'ani, akwai Suhufu Ibrahim wa Musa. To mun yadda da su cewa dukkan littattafan Allah ne, Allah ya saukar da su daga sama akan annabawan da ya ambata. Labarin cikinsu gaskiya ne, hukuncin cikinsu adalci ne, amma Alƙur'ani da ya zo daga ƙarshe ya shafe hukunce-hukuncensu, sai tauhidin da ke ciki na abota Allah shi kaɗai, wannan baya canzawa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowace al'umma da tsarin shari'arsu da tsarin gudanarwarsu, amma tauhidi baya canzawa. Kowane annabi ce yake ubudullaha malakum min ilahin ghairuhu, ku bauta wa Allah, ba ku da wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Fattaqullaha wa ati'uni, wannan baya canzawa. Ku ji tsoron Allah, ku bi ni in nuna muku yadda abin da Allah yake so a yi da abin da yake so a bari, wannan baya canzawa akan dukkan annaba, akan dukkan wato tafan Allah. Sannan na huɗu, mu imani da annabawan Allah. Annabi ya zo a hadisi wanda Sheikh Albani ya inganta shi cewa annabi 124,000, amma kun ga duk mu san su ba. Wanda muka sani a cikin manzanni an faɗi 20 a 313, amma Ƙur'ani ya kama 25 wanda aka yi ittifaki akan annabtarsu, 25. Waɗannan 25 su ne waɗanda Alƙur'ani ya faɗa. A ciki aka ware biyar, aka ce waɗannan biyar su ne ulul azmi minar rusuli. Wa iza akhazna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Da haka waɗannan biyar su ne waɗanda ake so mutum ya yi dirasa a kansu, ya fahimci yadda suka yi zirga-zirga da wahalhalu da suka sha da wajen isar da saƙon Allah, da nasarori da matsaloli da abin da ya faru ga al'ummansu. Wanda Nuhu shine farko. Annabi Nuhu Allah ya kama sunansa sau 43, ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yarda da shi ‘yan kaɗan ne. Annabi Ibrahim an kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani, ya sha gwagwarmaya da masu bautar wata, da masu bautar rana, da masu bautar taurari, da masu bautar gunki, da ma wanda ya da'awa shine Allah. Aka je aka yi munazara, Annabi Ibrahim ya kada shi. Har a ƙarshe suka yi majojawa su jefa shi a wuta. Allah ya ce ya naru, ke wuta, kuni bardan, ki zama mai sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, a bisa Annabi Ibrahim. Da haka Allah ya hana wuta ta ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To sannan sai Annabi Musa. Annabi Musa Allah ya kama sunansa sau 136 a cikin Alƙur'ani. Wannan annabi ya sha gwagwarmaya da Fir'auna, kuma Fir'auna an kama sunansa sau 74, an sha ɗauki ba daɗi. Akwai wanda ya rubutu na doktora ɗinsa, wato risala ya gabatar ta neman a bashi dokta, ya yi nazari akan Fir'auna. Wato in ka karanta abin za ka ga Fir'auna tsirara, duk dabarun Fir'auna wanda aka yi ta faɗa a surori daban-daban, ya haɗa ayoyin kaf guri guda, ya yi bincike, ya nazari, ya faɗi ƙwaƙwalwar Fir'auna, tunanin Fir'auna, wayan Fir'auna, makircin Fir'auna, zagon ƙasan Fir'auna, maƙarƙashiyar Fir'auna, wato buga tunanin Fir'auna, wato iya mulkin Fir'auna na kama karya, barazanar Fir'auna, cika bakin Fir'auna, duk ya faɗa. Wa inna la jami'un hazirun, mu ɗinnan abun gudu ne. Ka gani? Wa innahum lana lagha'izun, sun ɓata mana rai. Eh, an fusata mu wallahi, da sauransu. Alaysa li mulku Misra, kai ba ni ne sarki ba, ba ni ne na ci zaɓe ba, ba ni aka jefa ƙuri'a ba. Kuma in ya hau duro ya fi kowane ɗan siyasa iya kamfen da sukan abokin gaba. Alaysa li mulku Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba kwa ganin ruwan garin nan dini na muku yarin ake samun ruwa, ba kwa gani ku makafi ne? Am ana khairu min hadha allazi huwa mahin, yanzu ni na fa alheri ko wannan wulakantacce? Wa'annan Musa yake nufi. Wala yakadu yubin, bai ma iya magana ba, ba shi wayewa, ba dan birni ba ne. Walau la ulqi alai asratun min zahabin, dan me ba a turo masa da wato kambi irin na gwal ba? Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarinin, ko mala'iku su rako shi.
Fastakhaffa qaumahu, yayi nasara akan kwakwalan mutanansa, fa ta'uhu, suka bi shi. Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqin, duk an masa hukuncin fasikai ne mabiyan Fir'auna. Yace to har yanzu masu mulki suna amfani da ƙwaƙwalwa da tunani da ideology da fahimta irin ta Fir'auna, da tsarin mulki irin na Fir'auna. Shi yasa Allah ya ta maimaita Fir'auna, domin Fir'auna ba zai kare ba. Za a yi ta Fir'auna, sai dai kowa da irin fir'aunancinsa, wani rabin Fir'auna, wani kwatan Fir'auna, wani ma ya zo ya wuce Fir'auna ma in za a wuce Fir'auna. Saboda haka inna Fir'auna ala fil ardi, Fir'auna ya samu ɗaukaka a ban ƙasa. Waja'ala ahlaha shiya'an, ya kasa mutane kashe kashe. Yastatifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. A wani guri ce Allah inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'ina. To ku duba yadda Allah ya ta faɗa akai. So saboda haka annabi Musa, karanta tarihinsa da fahimtar gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da fito na fito da aka yi da Fir'auna ya isa da ƙalubale. Sannan Annabi Isa, wanda kuma shi hal al'amarinsa ya fi na kowa ma, duba har yanzu mabiyansa su suka fi kowa yawa a duniya, amma kuma duk mafi yawansu ba a kan abin da ya ɗora su suke ba. Masu da'awar cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, wanda Annabi Isa da kansa ya tabbata shi ba ɗan Allah ba ne. Kuma kwanan nan an yi bincike an gano ta tsohuwar Attaura, tsohuwa tukub, wacce ta fi shekara 5,000, 3,000 kai suka ce a Misra. A ciki an ga a rubuce cewa Annabi Isa ya ce shi ba ɗan Allah ba ne. Kuma UNESCO ita ta yada wannan Attaura wacce aka ga wannan rubutu da ainihin asalin yaren da aka saukar da ita. Kun ga wannan ya isa abin mamaki. Da haka kenan imani da aiki na ƙwarai a haɗe suke. Sannan imani da manzannin Allah, imani da tafan Allah, imani da ranar lahira. Ranar lahira abubuwa ne da yawa. Akwai mutuwa, akwai tambayan kabari, akwai tashi, akwai taruwa, akwai hisabi, akwai sikeli, akwai mizani, akwai siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Gidan ƙarshe kenan. Duk wannan yana ciki. Sannan imani da ƙaddara, abin da Allah ya ƙaddara zai same mu mai daɗi da mara daɗi, wannan sai ya faru. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Amma mun yadda duk abin da zai faru Allah ya san shi, ya rubuta shi, ya halicce shi, kuma ya ga dama. Duk abin da kaga ya faru to yana ƙarƙashin ganin daman Allah, kuma komai halittan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shine illal ladzina amanu wa amilus salihati, face wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin. Kayi bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, suna da aljanna. Wani ce wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai to ga 'yan aljanna nan. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim. Kun ga a nan an ce sun yi imani sun aiki na ƙwarai, aka ce sun tsaye da sallah sun ba da zakka. Kamar kenan imani da aiki na kwaren da tsaye da sallan da zakkan da bambanci, amma duk abu guda ne. Wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce za mu sa su a aljanna. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum. Wanda ku suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai cika musu aikin su. Wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya alkawari ga wanda suka yi imani suka bi da aiki na ƙwarai suna da lada mai girma. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati bil qist, domin Allah ya sakawa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai da adalci. Allazina amanu wa amilus salihati duba lahum, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai madalla da su. Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, mu ba ma tozarta aikin wanda suka kyautata aiki. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, aljanna firdaus ta tabbata a gare su. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sa musu ƙauna. Inna Allaha yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati jannatin. Fa amma allazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wani guri lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wani guri lahum ajrun ghairu mamnun. Wani gurin ulaika hum khairul bariya. Kaga ashe aiki da imani haɗe suke. Idan an haɗa su aka ce imani da aiki na ƙwarai, to imanin ya shafi ayyukan zuci, Sannan kuma amalus salih ya shafi aikin baki da gabbai. Idan kuma an raba su, an haɗa su, to duk inda amalus salih ya zo imani ya shiga, kamar yadda duk inda imani ya zo amalus salih ya shiga, a haɗe suke. Wa tawasau bil haqq, suka yi wasiya da bin gaskiya, ice bit tauhidi wal qur'ani wattiba'ir rasul. Gaskiya shine ka ce a bautawa Allah shi kadai, domin Allah ya kira kansa gaskiya. Zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya, wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. Duk abin da kuke kira ba Allah ba aikin banza ne. Sannan Allah ya kirawo manzan Allah gaskiya, wa shahidu annar rasula haqq, suka shaida manzan Allah gaskiya ne. Ya kira Qur'ani gaskiya, wa kazzaba bihi qaumuka wa huwal haqq, mutanenka sun ƙaryata shi gaskiya ne. Qul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. To da haka Qur'ani gaskiya ne, Allah gaskiya ne, manzan Allah gaskiya ne, musulunci gaskiya ne. Da haka rayuwarmu gaba ɗaya ta zamo gaskiya. Shi sa malai ya ce tauhidi da Qur'ani da bin manzan Allah shine wasiya da bin gaskiya, da kuma wasiya mai gaskiya a mu'amalanmu, mai gaskiya a aƙidanmu, mai gaskiya a ibadanmu, mai gaskiya a halayenmu, mai gaskiya a rayuwarmu gaba ɗaya, tsakaninka da matarka, tsakaninka da abokanka, a siyasa, a tattalin arziki, a shugabanci, a ilimi, a rayuwa, duka mu saka gaskiya. Domin ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare, ƙaryarka ta sha ƙarya, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, har ma a ce a tsina uwan mai ƙarya, ƙarya ta sha ƙarya kenan. So da haka mu rabu da ƙarya, ƙarya ba ta biyan buƙata, sai dai ta tona mutum asiri. Watawasau bis sabari, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Ibnu Qayyim ya wallafa littafi wanda ya kira shi a abin nan Uddatu Sabirina wa Zakhiratu Shakirina. Malamai suka wallafa littafi wai wanda aka bashi ya ci ya gode shi yafi wanda aka hana shi ya haƙuri, ko wanda aka hana shi ya haƙuri yafi wanda ya ci ya ce ya gode? Na'am? Wanda aka bashi ya yi godiya da wanda aka hana shi ya yi haƙuri, wanne ya fi daraja?
Ya gode.
Na'am?
Duka. Duka.
Wanda aka hana shi ya yi haƙuri ya fi wanda aka bashi ya gode. To ai ce wala tajidu aksarahum shakirin. Mafi yawansu ba su da godiya. Wa qalilun min ibadiyash shakur. Qalilan ma tashkuruna. Walakinna aksaran nasi la yashkuruna. Allah ya ce ba ku ba mu da godiya. Shaiɗan ma ya ce ba za ka same su masu godiya ba. To saboda haka, amma mumini shi biyun yake haɗawa. Ajaban li amril mu'min, ai ajibtu ajaban, masdar ne mu'akkad li abin nan mu'akkid li abin nan muhazuf. Ajibtu ajaban, ina mamaki mamaki, li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabahu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Shi mumini wato kamar ƙarago yake, duk inda ya faɗi gaba ne. Ha gani, duk ta inda ya faɗi gaba ne. In ya ji daɗi ya ce alhamdulillah, in ya rasa ya ce alhamdulillah, in ya samu alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihati, in ya rasa alhamdulillahi ala kulli halin. Ba za ka ga yana ta samun matsala saboda babu ba, ko yana ta shan kunu yana ɓata rai. To asabaru iri uku ne. Akwai asabaru ala ta'atillah, abin da Allah ya samu mai ɗin nan sai da haƙuri yake yiwa. Akwai asabaru an mu'asiyatillah, abin da Allah ya hana sai da haƙuri. Sannan akwai asabaru alal masa'ibul mu'lima ko al aqdarul mu'lima, wato abin da Allah ya kaddara mana mai raɗaɗi, mutuwa ce, asara, dukiya, waye, duka waɗannan, wa Bashir sabirin. To sai Allah ta'ala ya ce wa tawasau, kun ga tawasau tafa'al ne, tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, kowa yi wa kowa, kai min in maka. Amma imani da aiki na ƙarai naka ne kai kaɗai. Amma wasiya da bin gaskiya sai Allah ya kashi da sigat mufa'ala, tawasau tafa'ala ya tafa'alu tafa'ulan, kai mun ne maka, kai mun wasiya in bi gaskiya, in maka wasiya ka bi gaskiya, kai mun wasiya in yi haƙuri, in maka wasiya ka yi haƙuri. To haƙurin nan da gaskiya ɗin nan Su ne maɓuɓɓugar rayuwa mai kyau. Duk rayuwar da ba a gina ta akan haƙuri ba, to wannan rayuwar ba ta da kyau. Haka duk rayuwar da ba a gina ta akan gaskiya ba, to wannan rayuwa ɗin ba ta da kyau. Da haka wannan sura kenan, al-Imam Shafi'i yayi gaskiya da ya ce law tadabbara nasu hazihi sura la wasi'athum, da mutane za su tsaya su kalli wannan sura da kyau. Illal ladzina amanu, face wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi, suka yi majunansu wasiya da bin gaskiya, shine bautawa Allah shi kadai da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bin alqur'ani da kuma yin musulunci, wa tawasaw bis sabri, suka yi majunansu wasiya da ayi haƙuri, in Allah ya ce ayi, ayi haƙuri ayi, in Allah ya ce a bari, ayi haƙuri a bari. Idan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya yi hukuncinsa a kanmu, mu karɓi wannan hukuncin hannu biyu, mu yadda cewa daga Allah ne. Shi yasa a wannan yake cewa abin da Ibn Qayyim ya faɗa cikin littafinsa da yawa sharhi na Alkalimut Tayyib, ya masa sharhi a cikin farkon littafi yake cewa in Allah ya azurta ka da abu uku, to ka gama samun moriya. In an baka ka gode, in an hana ka kai haƙuri, in ka yi laifi kai istighfari. Shikenan rayuwar fa. In an baka ka gode, in an hana ka kai haƙuri, in ka yi kuskure ka ce Allah na tuba. To in ka samu abu ukun nan, to ka gama kyakkyawar rayuwa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Littafin da muka yi bayani na Panadol, to gashi ya iso. Wannan shine Panadol dan ilajuz zunub. Wannan ba wai in kanka yana ciwo zaka sha ba. Ilajuz zunub yana magana ne akan zunubai da kurakuran da muke aikatawa. In ga yadda aka yi shi, akwai ɗan search da yake ciki. Kuma kamar yadda na yi bayani da ƙissar yadda littafin ya zo daga hannun wannan baiwa Allah, Hajiya Asma'u, wacce Allah ya mata rasuwa bayan ta zo da wannan littafi, to shine aka fassara shi. Abinda littafi yake cewa, shafin farko, saƙo zuwa ga wanda yake cikin tsananin zunubai, saƙo ga wanda laifuka da zunubai suka dulmiyar da shi, saƙo zuwa ga wanda musifa da bala'i suka wahalar da shi, saƙo zuwa ga wanda baƙin ciki da damuwa suka kewaye shi, saƙo zuwa ga wanda ƙasa ta yi masa ƙunci duk da yalwarta, saƙo zuwa ga wanda ransa ya masa ƙunci saboda abin da ya aikata na zunubi, saƙo zuwa ga dukkan mai neman rabauta da haƙiƙa sai dai kash bai same ta ba, saƙo zuwa ga wanda aka ƙuntata arzikinsa, saƙo zuwa ga wanda ya yi burin samun ɗa amma kuma sai dai bai samu biyan buƙatarsa ba, saƙo zuwa ga wanda cututtuka suka raunana shi tsawon shekaru. Ga duk wanda ya samu kansa cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to ga mafita ta samu, kuma ga magunguna ga waɗannan abubuwa. Wannan littafi sadaukarwa ne ga Hajiya Asma'u Mustapha, wacce ta rasu ranar 10 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1333 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 2 ga watan Afrilu 2012. Allah ji kanta da rahama ya kai mata ladan. Shi istighfari shine maganin zunubi. Na farko shine neman gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, nace da su ku nemi gafarar Ubangijinku, lalle shi mai yawan gafara ne, zai aiko da girgije a kanku yana mai yawan malalar da ruwa, sannan kuma ya daɗa hanyoyin dukiya da ‘ya'ya, kuma ya sanya muku gonaki, kuma ya sanya muku fadamu a garuruwanku. Suratu Nuh aya ta 10 zuwa ta 12.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yawaita istighfari, Allah zai yaye masa dukkan bakin ciki, kuma zai sa masa mafita ga dukkan kunci, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi da sanadi ingantacce. Lafuza da sigogin istighfari da suka tabbata a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko akwai astaghfirullah, kawai kai ta faɗa wannan, ina neman gafara Allah. Akwai astaghfirullah, akwai Allahumma ghafirli, ya Allah kai min gafara. Akwai rabbi ghafirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, ya Allah mahalicci na ka yi min gafara, ka karɓi tuba a gare ni, lalle kai ne mai karɓar tuba kuma mai rahama. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ina neman gafara Allah wanda babu an bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi, rayayye madawwami, ina tuba zuwa gare shi. Abu Dauda ya rawaito shi, Malam Albani ya inganta wannan hadisi. Sai subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilai. Tsarki ya tabbata ga Allah haɗe da godiyarsa, ina neman gafararsa kuma ina tuba zuwa gare shi. Muslim ya rawaito wannan. Sai sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'atu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sigogi da lafuzza mabambantan juna da suke ba da irin wannan ma'ana. Babu laifi wajen yin su, sai dai abin da aka fi so abin da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan halaye da lokuta da aka fi son yin istighfari a ciki, a nan an yi bayanin lokuta. Sannan istighfari daidai lokacin yin sahur, kafin faɗuwa alfijir, kafin fitowa alfijir. Addu'a yayin tashi daga gurin zama, ita ma akwai istighfari a cikinta ko? Akwai neman gafara ga matattu, akwai kuma a fa'idoji garaɓasa da falalar istighfari. Shi istighfari in ka yi shi to ka bi umarnin Allah. Shi istighfari yana daga sababin arziki. Shi istighfari sababi ne na shiga aljanna. Shi istighfari sababi ne na gafarar zunubi da kuma kankare kurakurai. Istighfari sababi ne na ɗaukakar darajar mutum bayan mutuwa. Istighfari yana kare uquba da azaba kafin faruwarta. Istighfari yana tsarkake zuciya. Yin istighfari sababi ne na samun haihuwa, sababi ne na morewa da lafiya da ƙarfi da sauransu. Waɗannan abubuwa tara kenan daga cikin fa'idodin istighfari. Sai maganganun magabata na ƙwarai game da istighfari. Sannan sai daga cikin ƙissoshin istighfari an kawo ƙissa ta farko, akwai ƙissa ta biyu, akwai ƙissa ta uku, akwai ƙissa ta huɗu, akwai alkawarin Allah da yawa masu istighfari. Akwai yaku bayina, wani hadisi ne kudisi aka fassara. To har ya zuwa ƙarshe wannan shine littafin. Abinda za a yanzu da mun gama karatu, kowa ya zauna inda yake, kowa zai samu kwafi. Kakka motsa daga inda kake. To zan ga 'yan hizba duk wanda ya motsi daga inda yake ka a bashi kwafi. To abinda aka iya samu kwafi 2000 aka samu. So da haka in akwai wanda ya gani kuma akwai buƙata a sake, musamman a wannan zamani da muke ciki na laifuffuka da kurakurai da rashin tuba daga zunubai, yana cikin manyan matsalolinmu. Wannan sura ita ce sura ta 104, tana da ayoyi 9, kuma an saukar da ita ne a Makka. An saukar da ita a Makka, tana kunshe da bayani akan abubuwa da suka faru ko suke faruwa na ɗabi'o'i da halaye munana. Da haka za mu jinkirta tafsirin wannan sura zuwa gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala, domin akwai wasu mugayen halaye irin su humaza, lumaza, allazi jama'a malan wa addada. Akwai magana ai magana akan yadda ake tara kuɗi da yadda ake ɓoye su, da kuma ɗabi'o'i da siffofin marowata, da yadda za a yi amfani da kuɗi, da inda kuɗi ya zo a cikin Alƙur'ani, da kuma inda Allah ya haɗa kuɗi da iyali, da inda aka haɗa kuɗi da asara, da inda aka haɗa kuɗi da riba, da masu kuɗin da kuɗi ya halakar da su, da masu kuɗin da kuma a rashin kuɗi ya halakar da su, ko rashin sarrafa kuɗi yadda ya dace ya halakar da su, da alaƙar ɗan adam da kuɗi, Da yadda kuma kuɗi suke amfani ko suke cutarwa, da kuma wajabcin a tafi a nemo kuɗi don a zo a taimaki addinin Allah.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.